Waya.
Okay.
So in ka gama sai ka zo sai in gaya maka yadda muka yi da mutum.
Ba da.
Yes, it's all right, it's all right, it's all right. Let's take the next shot. I love that. It's okay. Dash.
Props! Kai sauri mana malam. Ba biyan ka ne ba ne kana abu kamar ba ji.
Yeah, producer.
Ah, ai komai ya mun kyau.
Yes, I think for this scene, it's a print.
Yes.
Yes. So, I change the costume. So that we take the next.
Lafiya. Na ce ka shigo da takalmin ka kaki. Na ce ka zauna akan kujera kaki.
Ko da wasa wajen da ake ibada ba wajen da za a shiga da takalmi ba ne. Kuma addinin mu ya mana nuni da ko na gaba da mu.
Shikenan, na ji daɗin wannan abin da na gani, kuma dama ina da labarin ka. Abin da nake so da kai, ina so zan gaya maka wata magana, amma ka min alƙawari duk abin da na faɗa ba za ka yi ba.
Ai da ba zai ƙi magana mahaifinsa ba.
Na gode. Kana da mata ne? Ka taɓa aure? To ina so za mu haɗa jini da jini da kai. Ina da ƴa zan ɗauka in baka kyauta. Amma tana da lalura. Saka ce. Makauniya ce. Gurguwa ce, kuturwa ce, kuma bebiya ce. Kar ka manta, yanzu ka ɗau alƙawari.
A'a. To, zan yi shawara. Insha Allah gobe za ka gani.
Allah ya maka albarka.
Ji tsoron wannan kalmar tasa. Kawai ka je ka koma masa a matsayin ka amince za ka aure ta. Ka je ka koma masa a matsayin ka amince za ka aure ta. Kuma za ka zauna da ita bakin rai bakin fama.
To idan ya kasance da gaske, shikenan na auri na kashashiya.
Kada ka manta cewa ni marubuci ne. Kuma ko da alƙalami na ɗauka zan fara rubutu. Abin da zan rubuta kenan domin in gwada jarumin da ke cikin wannan labari. Kaga idan ya yi kuskure, bai ba da amsa daidai ba, ya rasa mata. To ka je ka amsa masa. Ina da tabbacin cewa wannan mutum gwada kai ke, kuma za ka ga abin da na faɗa maka gaskiya ne. Ka san cewa ba zan taɓa saka a hanyar da za ka samu matsala ba.
Haka ne. Zan je kuma zan amsa.
Na gode da ɗaukan shawara ta da kai.
Lallai haƙiƙa Amar ka cika ɗa mai alƙawari. To amma Amar, yanzu abin da nake tambayan ka, me ka shawarta?
Na yarda zan aure ta kuma zan zauna da ita tsakanina da Allah.
Alhamdulillah. Amar, wannan ita ce ‘yata Saliha. Saliha, na baki izini ki buɗe fuskarki.
Baba ka ce min ƴarka gurguwa ce, makauniya ce, bebiya ce. To amma ban ga haka ba.
Kwarai da gaske, abin da ya sa ne haka ina son gwada imanin ka ne. Saboda ku 'yan fim irin yadda mutane suka fassara ku to ba haka na gani ba. Duk irin mugun alkaba'i da mutane suke muku ba su zo kusa da ku ba ne. Saboda haka zuwanka da irin yanayinka ya nuna min lallai wannan sana'a da kuke mai inganci ne. Da ina da ɗa namiji zan sa shi wannan sana'a.
Tashi ki shiga ciki.
Saboda haka yanzu Amar, akwai wani abin da na daɗe na ɓoye wa zuciyata wanda ban taɓa gaya wani mahaluki ba, amma yau zan gaya maka tun da ka zama nawa.
Amal, Sala ta taɓa faɗawa wani masifa sakamakon haɗuwarta da wani yaro da ake kira Aliko. Filan wiwi ne shi.
Ni motar nan ba ta taɓa mun haka ba wallahi.
To ni ma ba na fita da ita jiya ba. Kuma successfully lafiya lau na fita da ita.
Ai bayan kin dawo ai na fita da shi ma. Yanzu ma wai me zan yi ne don Allah ya.
Wai me?
Sanu ku ne. Ya lafiya dai?
Sannu. Lafiya.
Lafiya dai ai.
Wallahi lafiya, mota ne dai kawai ya siya mana a hanya.
To dama can tana muku haka ne ko kawai yau ne ta yi? Take take.
Mun ba taɓa yin haka ba wallahi.
Ni wallahi ta nake kwastomomi ne ma kaya.
A'a, ba kwastomomi ba ne.
Allah sarki. Ba komai. Sai in dan duba muku. Amma ina sa wannan ya fara fara.
Ba damuwa wallahi, mota kawai ya tashi.
Get out. Wannan wani irin magana ne? Dan zai taimake mu shine zai har zai tsaya na da Allah ki rufe.
To shikenan. Sai in bar ku da irin mutane na.
A to don Allah da rabu ya haƙuri.
A'a shikenan.
Ko da ni ka yi haƙuri.
Wallahi koma.
Da mu mata ne kai ka gane.
Eh to gaskiya kuma haka ne dole kin san ta riga dan shi da sauransu.
Eh, dole a ɗan
To zan yi aji abin nan.
eh, ba da ni dai mota ya shi. Allah.
Ya sunan ki ne?
A'a, don Allah mu gama wannan.
Wa yake tuka mota, ke ce ko ita?
Kowa ma yana tuka.
Okay.
Bari ma in gani ko zan iya ne.
Jakin kika ce take ko?
Eh, zakin take.
Je ki magani? A'a, ai ba laifin pull up ba ne. Jakin ne?
Eh, zakin ne.
La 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 la. Ki daga gani saboda next time ko?
Eh. Amma kai ka ce wiwi kake sai da me haɗa ka da mekaniki kuma ne?
Eh mana. Eh ai duk mutane na ne ina harka da su ne ai.
Okay.
Eh kake da mu. Yanzu ki magani.
Tam.
Ya kai ne.
La, ai mota ta tashi wallahi sai ya iya. Mun gode.
Mana.
Ai mota ta tashi.
Ai na sani.
Eh, ashe ka iya wallahi. Mu tafi to, mun gode sosai sosai.
Ba ku ba labari.
Wani irin labari?
Surutu mana. To haka za ku tafi bone ɗin a buɗe? Haka za ku tafi bone ɗin a bankaɗe?
To dan Allah ya dan labari sauko min da shi mana.
Zo ki rufe.
Dan labari, a dan Allah ka yi haƙuri, ka san kai na sai ka bar mu.
Eh ba komai.
Yau.
Ina san so ne a cikin so ne.
Imagine ki aika.
Allah ki ja mota. Daina min kiran haka. Just take a look at him. Wannan just haba.
To, yala address ɗinki ba. Yala address.
Kuma sai na aure ki ko ta halin yaya. Wannan alkawari ne a zuciyata. Ni Aliko Sarauta.
Ya za
To ya za mu yi? Amma mun gode mu ba shi ne wallahi ya aka yi.
Ke ni dai motan nan ya ja mu, mutumin nan ya rasa wa zai ce yana so sai ni?
Amma ai son ki yake kin san ko da ya so zai taho.
Ha, haba.
Kin gane tunda dai ya taimake A'a, dan Allah na san it's not your type, amma kin san ikon Allah komai na iya faruwa ai.
Ya za a yi ma ni in kula wannan mutum? Is he my type? He's not my type.
Ba sanadiyan shi a'a. Kin gan shi ko? A'a. Ki haƙuri, ki haƙuri dan Allah.
To dama ke nake son gani, kin gane?
Kai kuma ya za ka siya mana a hanya ne?
Eh?
Ya za ka siya mana a hanya?
Ki ɗaga murya.
Ya za ka zo ka siya mana?
To ya ba zan zo tsaya muku hanya ba. Ai tun kafin ku zo dama nake ta tame, so nake Allah biyo da ku ta wannan hanya.
Watan dai ka san muna bin hanyar nan
Bara
Eh mana.
kenan. To dan ka taimake mu kuma sai shikenan.
in tambaye ka wani abu. Dan Allah ki tsaya dan Allah. Bara in tambaye ka wani abu.
Ina jin ki.
Ba ka da hankali ne? Ko ba ka son ranka ne?
Ni ko nake da hankali. Ina so mana.
In muka buge kafa.
Akan ki dai ni ban damu ba. In dai akan ki dai ba.
Ka ga mawan Allah, me nufinka? Ka takura ma rayuwata jiya ka bi ni gidanmu, da babana ya ganka ba a san me zai faru ba. Akan me? Me kake nufi da ni?
Na bala'in sanki. Sanki nake, sanki ne nake masifa yi, ni kuma ban yi ɓoyewa ba gaskiya. Kin gane? Shi yasa na ga ya kamata kawai nuna miki. Kuma ko kina so ko ba kiya so, ni dai ina so. Kawai mafi sauƙi kawai menene ne cewa zaki kawai eh ke ma kina so na, ba shi ne ba ne ko eh ko ba ga ba ne?
Shikenan.
Eh.
Kai dai kawai ka yi haƙuri, zan mata magana, ka gane ko?
A ba ta ce tana so na ba.
Amma wannan siyawa hanyar da kai bai dace ba, ka gane?
Wallahi to kuma ai ban ma tsaya hanya ba.
Yanzu shikenan, shikenan.
Wallahi ko eh eh
Yanzu shikenan. Naji. Naji kana so.
eh.
Amma gidanmu gidan doka ne. Sai in ka je ka samu iyayena ka tambaye su, in suka baka izinin ka na kula ni, sai ka na kula ni. Ka ga ma ruwa ya sauko.
Ai kin ji kuma. Ai kin ji. Ni ina ruwa na ni ke su nake so, ni ke nake so ai.
Kai ka yi haƙuri. To ai komai a hankali ne, haba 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 yaya, komai a hankali ne, ka gane?
Magana gaskiya mana. To yanzu saboda Allah, a look, kin gane, ki fuskance ni. Yanzu saboda Allah ina santa sai na je gidansa an bani izini.
A'a, tana so ta gaya ma dokan gidansu ne, amma shikenan ka yi haƙuri.
Shikenan, shikenan, shikenan.
To
To make it short.
Ka gane?
billahi lazi ba za ku tafi ba daga nan, wallahi ni dai sai ta amsa tana so na. Ni ban da ni wallahi zan iya kwanta ma a mota ku taka ni.
A ba haka zaka mana, da Allah ka yi A'a haba, ya za
Shikenan.
Ni dan na mutu a baka ni ke saboda ke
ka kwanta a mota? A'a. Don ka mutu kuma ya kama kanka da ka same ta ba kuma ka mutu za ka haɗu da Allah.
Shikenan, shikenan, kin ga.
amma a santa ai na mutum ko
To kaga ruwa ma na saukowa.
Shikenan. Yanzu ruwa ya zo.
zan iya tuɓe ma ni ruwan ya jiƙa ni ke in baki rigar ki sa.
Yanzu ruwa ya zo. Bara ka ji, bara ka ji, yanzu ruwa ya zo.
Eh eh yau
Na ji kana sona, ina son ka. Amma ni zan na zuwa nan ina samun ka. Kar ka taɓa zuwa gidanmu saboda babana.
nan
Zan na zuwa nan ina samun ka.
to shikenan amma
Maza kenan wallahi.
Ka ji?
Ai irin ku nake so wallahi. Ai na kiya ma komai a hankali ne, ka gane, ba garaje.
kin ji ko na ci yake. Oh yes, confirm,
Yanzu za mu na zuwa nan
Ka gane ai.
confirm, yes.
muna samun ka.
Okay,
Ruwa ya zo yanzu, bara za mu.
nan za ki ringa zuwa jangul kina samu na.
Ba matsala.
A ba damuwa, za mu zo, ai ni zan kawo ta.
Okay, to shike. Alright, bye bye, thank you.
Ni yanzu ka yarda da magana na, ba na ƙarya wallahi.
Eh, I trust you zahiri wallahi.
To shikenan.
Alright, bye bye.
Na gode. Yawwa, bye bye.
Eh, yes, thank you.
Sai mun haɗu kuma. Yawwa.
I get it!
Aliko ya samu dama Ta hanyar Saliha wajen tana zuwa makaranta. Daga nan ya samu dama suka fara soyayya, ta fara gaya mar maganganu masu daɗi wanda mu ba mu sani ba mu iyayen.
Umma! Umma! Mama!
Sala. Daga lokaci bai ba kuma kin shirya za ki. Lafiya kuwa?
Wallahi jiya da na yi latti da na je ma ba a bani na yi first lecture ba, dole sai dai na bari na yi second lecture, shi ne nake so in je da wuri.
To maza maza ki kwaso littattafai.
Littattafan suna mota tun jiya a cikin.
Ok, an kai. Ok. To Allah ba da sa'a kin ba. Ok, a kiyaye fa. Allah ya riƙe lafiya.
Ba na jira, ba na sauraro, ba na sa tsaye da ni.
Ba haka ba ne namijin duniya. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka san gidan namu akwai doka, ba kasafai ake bari na daga makaranta sai gida ka san. Kuma da na fito sanda na biya makaranta na yi lecture kafin na zo nan, shi ya sa na yi latti. Ko kuma ba ka son ƙaruwa na ne?
Ya ba na son garuwarki, ni nake so mu yi aure.
To a hakan kake so mu yi aure? ‘Ya'yan namu a hakan za su taso su ga ubansu yana ta bushe-bushen wiwi ba ma na sigari ba. A hakan za mu yi auren? Ai in na yi musu haka ban musu adalci ba. Kar ka manta wannan ma faɗan annabi ne. Ai ko Ubangiji ya ce namiji ya zaɓa ma ‘ya'yansa mata ta gari, mace ita ma ta zaɓa ma ‘ya'yanta miji na gari. In na zaɓa musu kai a haka, ai ban musu adalci.
In Allah da na daina. Da ma ɓacin ran rashin zuwan ki ne wallahi ya sa ni. Amma in Allah da na daina.
A gaskiya na ji daɗi. Gaskiya na ji daɗin abin nan. To shi kenan tun da ka daina sha, me zai hana a daina sai da ita? Ba ta da amfani.
In kin tashi fita ki fita da ita ma. Kar ma ki ga kaman ko ƙarya nake, ki fita da ita ki zubar da ita.
Idan kuma na kama ka kana sha?
Ki mun me za ki mun?
Amura.
In kin ƙara gana da ita ma.
To shi kenan yawa, to yanzu tun da an daina wannan, bara a ƙara shan wiwi ba za a ƙara sai da ita ba, wani sana'a za ka fara?
Yanzu ani ko wulbaro zan tura kai. Dai saboda ke ne ko sai da mazar ƙwarya. Duk sana'a ce ai. Ko mai kyau sana'a.
Ubangiji Allah ya sa hakan ma alkhairi ne.
Amin da rasu.
Aliko, tun ranar da na fara ganin ka, nake tausayin ka. Na yi sha'awar in canza ma halayenka. Na ga kuma ba ta nan na ɓullo ba, ban san yadda za a yi in canza maka halayenka ba. Don na san matuƙa na gaya maka ba na son ka, ba lallai ba ne in samu biyan buƙata. Amma don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Ba na yi hakan ba ne da niyyar yaudara ko cin amana ba. Kuma na san iyayena ba za su taɓa karɓan ka.
Abba, daga makaranta nake.
Za ki rantse da Allah cewa daga makaranta kike?
Abba, wallahi tallahi daga makaranta nake.
Za ki rantse ba ki zaga wani waje ba?
Na ba Abba.
To ni na ganki da Aliko dilan wiwi. Kuma abin da ya sa ban miki magana ba saboda ina tare da amini na abin da kunya. A zahirin gaskiya an ci mu mutunci a gidan nan kuma an keta min haddi. Kuma laifin nan duk laifin ki kai wata ta samu daga wajen ki. Ya kamata ki san shige da fitan wannan yarinya kuma da irin mutanen da take mu'amala da su. Yau sai ga 'yata da Aliko dilan wiwi. Wa yas billahi. Abun kunya. Amma ba komai. Daga yau zan sa doka a gidan nan. Kuma na isa za a aiki da shi. Saliha, ki je duk inda za ki je na yadda ki. Amma da sharadi guda ɗaya. Ki sanya wa fuskar ki hijabi. Ba ni so wani ɗa namiji ya san kyan fuskar ki. Idan kika yi haka, kin cika ya mai biyayya ga mahaifinta. Wannan shine dokata. Aliko, shirin kanka ne tun ina ɗan sanda babu irin halinka da ban sani ba.
Allah ya labai. Duk na daina wannan yanzu. Kuma illa bai baka tunanin Allah ya shirye ni zan zama sarkinka.
Shari'a Allah zai iya shirya ka amma ka zama suriki na a'a ba zan yarda ba. Saboda haka ka tashi ka fita. Ina fatan ka fahimce ni.
O'o Allah, Dai na san duk wanda ya ganni da Aliko zai zarge ni. Amma ba haka ba ne. Ni na san me yake raina kuma Ubangijina ya san me yake raina. Shi kaɗai ya san me yake raina ya kuma san me yake bakina. A zahirin gaskiya abin da mutane suke zargi ba shi ba ne. Abin da aka gani a fuskana daban, abin kuma da yake raina daban. Sai dai in roƙi Ubangiji da ya zaɓa min mafi alkhairi.
To wannan kaji abin da ya faru kenan. Iya abin da na sani kenan kuma ya bani tsoro. Amma yadda na maka alƙawari na baka Saliha. Daga yau ka zama ɗan gidan nan.
Na gode, na gode. Sai ka ga magabata na.
Insha Allah ka jira. Allah ya maka albarka.
A huta.
Kai ne.
Kada ka sake harsashin ka ya taɓa masoyi.
Gaba! Ke kin isa ina raye ki masoyi akan doron ƙasa ƙarya ne. In na kashe shi ki wani. Wani ma in kashe ki wani. Wani ma in kashe ki wani. Me ta yi har yau mata kunu.
Wannan mafarkin da na yi ya bani tsoro, ya sa zuciyata ta fara raurawa.
Wannan mafarkin da kai, kada ka yarda ya baka tsoro. Ni ina ganin alkhairi ne kuma za ka tarar a gaba.
Lallai labari sirrin Ubangiji ne. Na baka dama ka rubuta mana wannan labarin, ka sa mai suna wanda ya dace.
Abokina, kar ka damu, an yi an gama. Amma ina son ka san wani abu. Mu fa ba mu iya ba, amma muna roƙon Ubangiji ya iya mana.
Allah ya biya mana gaba ɗaya.
Salaha, kin ci amanata, amma sanadiyar haka zan kashe ki, zan kashe Ammar. Ba komai ba ne ni a wurina. Salaha, kin yi kuskure, ba ki san kowa ne ba, ba ki san ya nake ba. Aliko Sarauta.
Barkanku da sake saduwa a wannan fili namu na taurarin albishirinku. Fitaccen jarumin nan Amar Mahmud a satin nan zai yi aure. Ga
Motsi na dan ca nake. Kun zo kenan.
Wallahi mun zo
Eh, ba damuwa. To kai baka zo da wani bayani ba ko kana ta. Ya kuɗin jiya ma tukunna.
Ya bai gaba ɗaya. Wallahi kai ka san garin ne an buga nan an buga nan.
Garin me? Wani irin garin? Ni za ka yi a garin? Ni ko na san garin.
A kai na waje na ne ba ma haka.
Wani ne na wajena? Kana.
Na ne ma yalla bai. Kai babba ne.
Yawwa, ka ji bayani. Ina zuwa.
Ya.
Kar ka taɓa min taban nan ba.
Ha.
Kana taɓa min taban nan zan ma rashin mutunci wallahi.
Yalla bai, gaba ɗaya abin naka fa jiya fa na zo fa ka ɗan abin nan kenan.
Ni na koya maka? Ai ban na koya maka wannan sarki ko?
Ka san ni nake dan kama kwastomomin nan fa, ya kamata ni ma ko biyu ka dinga dan ban ne.
Wallahi ba ka sha taban nan ba. Wallahi ba za ka sha ba.
Ya kamata ka san me za Kai ma fa ni na kawo ka nan fa ka dan abin nan.
Haba da Allah. Kullum sai ka zo. Da na yan da suka kama nawa na kashe.
Yalla bai, gaba ɗaya ina kama kaya ƙasa.
Wani irin ba ka mun kani?
Come me.
A'a. Come on, kai mutumin nan.
Sarauta!
Eh, ya aka ne?
Sarauta!
Kai, barka da zuwa.
Ya aka yi sarauta. Kokari maza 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 maza.
Muna nan. Nan muna yi.
Oga.
Kai, sarauta kwana biyu sai dai fa ranar nan da ka bani fa ban wani gane fa makarantar karatun da nake.
Kai, dama sun gaya masa ce mai kyau ce billahi. Kai, abin da nake so da kai ni ba, dan Allah kar ka ja mana jafa'i ko ba ka ba. Ka ringa shan abin nan a hankali a nitse. Kaga babanka shi ke kula da lafiya, kwamishina da lafiya, kuma ka samu matsala dole za a sani nake ba ko ba ka ba ne. Ko irin ku da kun taɓa sai an nuna daga ya samu daga ina ke.
Kar ka damu, haɗa mun wuce, haɗa mun. Saboda na bar moto ta a waje.
Eh, Allah.
Kai da ka sani.
Ha?
To ka ji maza kenan, duk irin wayannan ba ni na dan abun nan ba ka shigo haka nan ban da ni ma yalla bai.
Kar la ka kare na hankali ba Allah.
Ha!
Kai mutumin nan, kai mutumin nan.
Sarauta, sarauta!
Kai mutumin nan, ai ne abu da
Sarauta, sarauta! Sarauta, kar ka damu.
so ɗayan ka zo na san ko in dai kai ka zo to kar ma wanda ya zo.
Kar ka damu, akwai abin da na shirya ma, kar ka damu.
Insha Allah.
Sai na dawo.
Waya
Eh, ba matsala.
A maza, maza, na gode ma.
ka ce ban ɗaya mana to ma.
Dan ya kake irin wannan? Ba ya wani kana da shi ba ma na yake sha.
To na sani ya kai.
Banza. Kar la
Kai.
Amma dai wannan dan don ne.
Kai wancan kuma shine kwamishina na lafiya ba.
Yawwa, shi yasa na ga ya shigo ya falle kawai.
Shi a ina shi ba sha na.
Kai kuma nan. Amma ka ban ɗayan mana dan samu na.
Kaga ka bari kunna da Allah ba ka sha. Sai mu fasa kunna wallahi.
A to ya shikenan.
Jin ni a ciki nake ci sha. So mana. Kar ku ji ko ina da Allah mutane ne wannan.
Officer! Arrest them.
Yalla bai. Kan ku da ma yalla bai ya kai ne.
Sai ka tashi. Eh? Sai mu wuce ba.
A yalla bai. Ya na ga haka kuma.
An samu canji. Sai mu je ba.
A yalla bai kana ya haka.
Ah, ka gane? Sake su.
Ya yi kana aka yi yawa.
Gwara mu fara dilin ɗin dilolin.
Ai gaskiya
Gwara mu fara dilin ɗin dilolin wayannan ƙwayoyin. Saboda in muka fara dilin da dilolin, bayan da za a yi mai sayan ɗaya biyu. Ɗauki wannan mu je.
Yalla bai mu kuma mun ba masu sha ai ba za mu sayar ba yalla bai.
Eh, eh, wannan gaskiya ne.
Ai daga su ɗin muke samun.
Ka yi bayani, mu je.
Yalla bai.
Mu je, mu je.
A yalla bai. Ai ba ba.
Mu je mana.
Yadda ake wallahi.
Ana abun nan ne.
Mu je mana. Mu je, mu je. Mu je mana. Kai dariya ma kake mana.
To
Kai da ka san nauyin laifin da ka aikata, wallahi ba za ka mana dariya ba. Mu je, mu je.
a yalla bai. Abin da nake so da kai wannan harkar mun riga mun samu.
Eh.
Idan mun je gurin nan ma 5, 6, 7 mu kaman cinani daga 10,000 yalla bai abin da ya kawo ƙasa ni magana sai in baka saka mutum ka ko baka ba ne, saboda mun saba mun harkar nan da mu da ku duk ɗaya ne.
Eh.
A cikin kuma akwai wanda suke zuwa suna karɓar abin nan muna ba su, ko baka ba ne?
Haka ne.
Kuma kaga kai in an baka ma za ka riga zuwa kana karɓar returns, ko baka ba ne?
Wannan haka ne. Wato kana nufin za ka bani bribe kenan.
Yi ma
Ka ga yanzu ka committing offense akan offense kenan.
Allah
Ka ga laifin ka biyu kenan, muna charging ɗinka da laifi biyu kenan saboda ka ne muka ba mu bribe. Mu je, mu je.
labai kai ma ɗin dan dai sabon zuwa ne, amma duk sauran haka muke da su ai.
Ba damuwa, za ka yi bayani mun na.
Ba komai ba ne wannan.
A wannan ba komai kam.
Cin rani ne.
Sosai.
Yalla bai. Yalla bai.
Za ka yi rabe.
Ya aiki.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Kuma za ka shige kuma ka zo ka faka motarka.
Ya ba zan tsaya ba yalla bai, na kun kama min dan uwana.
Gaskiya ne. Wato yallaɓai, wannan bawan Allah da kake ganin shi, da ka san abin da yake aikatawa doron ƙasa, da baka tsaya domin sa ba. Saboda yana safaran ƙwayoyi da muggan ƙwayoyi da yake sayo yara ƙanana. Yanzu haka ma kaga. Ka gani?
To yallaɓai, ku yi haƙuri dan Allah, ba dan ni.
Ranka ya daɗe. Ya dace masu irin wannan laifi a dinga barin sa. Kaga ai bai dace ba.
Bai dace ba, amma dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi mu ma haƙuri muke da shi.
To ba damuwa. Dalilinka zan bar shi. Amma kar ka manta, za mu sake haɗuwa da kai. Matuƙa in dai baka daina ba. Zo mu je.
To yallaɓai, na gode ga wannan kuɗin ka da Allah.
Kar ka damu. A kar ka damu wallahi.
A ku dan karɓa Allah bai ku ci goro.
Allah kar ka damu.
Yana ya kamata ku karɓa ku dan ci goro ai. Na gode fa.
Ba ba komai ba komai.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Wato in baka labari.
Eh.
Wallahi faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Wallahi fim ɗin Hausa in baka ni ba na gani. Allah da ikonsa, kuma duk garin nan gaya maka kowa ya san ka, kuma mu dai a cikin wannan rukunin namu tun in ba kai ba ma kallo Amir.
Na san ka fa, kai ne fa baka san ni ba, unguwan mu ɗaya.
Allah. Allah. Oke, haka ne kuma wallahi. Wallahi haka ne. Kai, na gode ƙwarai. Na gode ƙwarai.
To ba mu je in sauke.
Eh, to madalla. Allah ba mu sa'a. Na gode ƙwarai.
Aliko, na zo ne don ansa kiranka.
Haka ne Saliha, ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, kuma ko ba komai na bar tarihi. Amma Saliha, me yasa yau sama da shekara 4 da suka wuce tun da muka haɗu da ke ake ta ɗawainiya, ake ta gwagwarmaya, ake ta faɗi tashi har tsawon shekara, amma ki taɓa gwada min ba kya suna ba, sai dai rana ɗaya kwatsam in ji zaki aure. Shin kin kyauta?
Ba haka ba ne Aliko. Tun ran da na ganka na yi sha'awar in canza halayenka, na kuma tausaya maka. Nake so in canza maka rayuwa. Kuma na rasa hanyar da zan ɓullo maka in cimma burina sai ta wannan hanya. Na tabbata idan da na bayyana maka abin da yake raina, na nuna maka bana son ka, ba zan samu biyan buƙata ba. Ba zan taɓa samun biyan buƙata ba. Shi ya sa na yi haka. Na yi hakan ne domin in taimaka maka. Amma don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
To, kuma dama na sani matar mutum kabarinsa, ba abin da zan ce sai in ce Ubangiji Allah ya ba ku zama lafiya. Na gode da wannan darasi da na koya daga wajen ki, kuma ina fata ba za ki manta da ni ba. So Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da zaman lafiya. Ni kin ga tafiya ta.
Alhaji, lafiya ku Alhaji, yau da kana cikin annashuwa da farin ciki.
A yau ji nake kamar babban sallah. Ha, to alƙawarin da muka wa Allah, nauyin da yake kan mun sauke. Yarinyar nan ta samu miji, za ta tafi gidan mijinta.
Alhamdulillah.
Allah abun godiya.
Allah mun gode ma. Mun gode ma.
Babu wani abun godiya ga Allah illa a baka amanan ya ta girma ka gabatar da ita. Ai ka sauke babban nauyi.
Gaskiya sosai. Masha Allah.
Sai dai mu gode wa Allah.
Allah mun gode ma. Kaga za mu zauna kenan mu biyu a gidan nan, ba wanda zai matsa mana.
Hajiya kenan, har kina da bakin wannan magana da lokacin da aka kawo miki ba ki yarda mu haɗa ido ba. Eh?
To yanzu ba na ga ka wayar da ni ba.
Ah, to shi kenan ai. Alhamdulillah.
A duniya a bar tsoro ce, kyan mutum bai siffanta da asalinsa. Na yi kuskure rashin jin faɗan mahaifiyata. Gashi sai ganin ci baya nake a rayuwata. Allah ka yafe mu. Sannan Umma, gani gare ki, na zo ki saka mini albarka. Kuma ki yafe mu. Allah ya tashi kafaɗar ki, Umma.